Wasu fassara israfi da cewa kashe dukiya ba ta hanyar da Allah yake so ba. Wasu ce israfi shine ka ɗauki dukiya ɗaya ka bayar, kai kuma ka zo ka yi tagumi. Wasu sun ce israfi shine ka dinga yin abu na bajinta, irin watsa kuɗi ɗin nan da liƙin kuɗi da sauransu. Shi sa na gode wa hukuma da take kama masu liƙa kuɗin nan, saboda wannan liƙa kuɗin da taka kuɗi da rawa akan kuɗi. Yanzu wasu garin ma da aka je su ba ma wai liƙawa ko takawa ba, bikin ƙona kuɗi ake. Sai wannan ya cinna ma bandir a shana, in ce kai ma ka isa cinna wa bandir ɗaya a shana. Ku duba dan Allah rashin mutunci. Allah ya muku arziki, ku zo kuna rawa akai, kuna takawa, kuna liƙawa, kuma abin har ya wuce haka, ya zo ma an fara ƙonawa. To ɗan adam duk yana irin wannan. Sannan ba a san al'iƙitaru, shine ƙwange da ƙwauro da hannun jarirai da hannun 'yan dambe. Ka riƙe hannunka kai mako, ka hana kowa ko ka ƙi bayar da abin da ya kamata. Wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa bana sabili wa la tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Sannan ba a son at-tabdhir. Abdullahi dan Abbas ya ce at-tabdhir ko kwabo ka kashe a mummuna hanya ya zama tabdhir. Sannan kuma neman kuɗin da za a bayar ta hanyar haramun, ka je ka yi wata mummunan, ka bi wata mummunan hanya ka tara kuɗin da kake bawa. Waɗannan abubuwan da riya, arriya'u wal mannu wal adha wal israfu wal iqtaru wat tabaziru wal haram, waɗannan su ne abubuwan da mutum zai kiyaye in yana son Allah ya sanya ma abin da ya baya albarka, ya karɓa kuma ya ga sakamakon haka a lahira. Sannan ana son ka kiyaye abu huɗu kuma domin abin ya albarka. Waɗancan shidan ba a son ka yi su ne, waɗannan hudun kuma ana so ka yi su, kowanne kuma akwai aya a kai. Na farko al-ikhlas, ka yi wannan abin don Allah kawai. Ko da wani ya gani ya yaba maka, ya ji daɗi, ya ce ka kyauta, amma ba don ya faɗa kai ba, kai kayi ne don Allah. Almutaba'atu, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda ya ce a saka kuɗin a nan za a saka. Alqiwamu, sannan a sa komai tsaka-tsaki, wa kana baina zalika qawama. Sannan alhalal, a nemi kuɗin ta hanyar da ta dace. Da waɗannan su ne abubuwa guda bakwai da ake son mutum kada ya yi su a lokacin da yake sarrafa dukiyarsa domin tallafawa addinin Allah ko tallafawa bayan Allah. Waɗannan kuma su ne abubuwa guda huɗu da ake so mutum ya yi su domin samun albarka a cikin wannan dukiya tasa da kuma karɓuwa daga gurin Allah. To sai Allah ta'ala ya yi ɗori akan wannan domin ya gaya mana waɗanda za su ci moriyar dukiyarsu, allazina yunfiquna amwalahum, waɗanda suke ciyar da dukiyarsu. Wato saboda ƙarancin balaga na harshenmu na Hausa, ba mu samu wata kalma da za ta fassara nafaka ba kamar ciyarwa. Shi yasa kawai ake fassarawa da ciyarwar, amma ita kalmar nafaka faɗinta da yalwata ta shafi duk wani sarrafa kuɗi, bazlul mal fi wujuhil khair, ba da dukiya duk wata hanya ta alheri a saka dukiya, shi ake kira nafaka. To amma da yake ciyarwa kamar kalma ce kwaman a Hausa wacce za a iya sa ta abubuwa da dama, shi yasa muke fassara da ciyarwa. Ciyar da addinin Allah, ciyar da al'umma, ciyarwa. Ko masallaci ga gina sai a ce ya ciyar, in rijiya kai a ce ka ciyar, in tufafi kawai mutum ka ce ka ciyar, in ilimi ya bashi a ce ka ciyar, saboda kalmar ciyarwar tana da ma'anan da za ta ɗauki duk waɗannan ma'anonin. Amwalahum, dukiyoyinsu, Allah ya jingina dukiyan zuwa gare su domin ya nuna su ne mamallakan wannan dukiya. Yana ashe mallaka haƙƙi ne na wanda yake da abu ya mallake shi, kuma a jingina shi zuwa gare shi a ce kuɗin wane ne.
Wani Balarabe ya koro raƙuma sama da 1000, sai wani ya gani ya burge shi, ya ce, "Liman hazal mal?" Sai ya ce, "Lillahi fi yadi." Wannan dukiyar ta waye? Ya ce, "Ta Allah ce, amma a hannuna." Kaga balaga kenan. Dukiya duka ja'alakum mustakhlifina fi. Allah ya sanya ku masu mayewa ne akan dukiyar nan, ba asalin dukiyar mallakar Allah ce, amma sai Allah ya raba ya ba wancan da yawa domin ya taimaka waɗanda ba su samu ba.
Atuhu min malillahi.
Fi sabilillah. Kalman fi sabilillah an mata fassara guda biyu. Na farko, fi sabilillahi ma'ana kayi saboda Allah. Na biyu, fi sabilillahi kayi akan abin da zai taimaki addinin Allah. Kenan idan mutum ya ba da dukiyarsa ba don taimakon addinin Allah ba, ba don kafa addinin Allah ba, ba don bunƙasa da yaɗa da kare addinin Allah ba, to wannan dukiya tasa ba zai samu wannan ladan da aka faɗa ba. Hakanan kuma ko da ya bayar da dukiyar don a bunƙasa addinin Allah, amma sai ya zama kuma a zuciyarsa ba don Allah ya ba, to shi ma ba zai amfana ba. Kenan kalmar fi sabilillah tana magana akan niyyar mai dukiyar da kuma inda aka saka dukiyar. Kenan da mutum zai ɗauko dukiyarsa don Allah ya ba da ita a kafa bid'a ko a kafa shirka ko a kafa saɓon Allah, ba zai samu lada ba, duk da kuwa a zuciyarsa don Allah ya, to amma aikin ba na Allah ba ne. To haka kuma da zai ɗauko dukiyarsa ya bayar a aikin Allah, amma a zuciyarsa ba don Allah ba, to nan ma ba zai samu lada ba. Kenan sai an samu abu biyu sannan za a samu lada: a yi don Allah, kuma a sa ta a inda Allah iya da yake so. To wuraren da Allah iya da yake son su ne za mu bayani a gaba insha Allah. Thumma la yutbi'una, sannan ba sa biyar da ma anfaqu, bayan sun ciyar din kuma su biyar da mannan, a zo ana gori, ana yi wa mutumin da aka ba gori. Akwai waɗanda in sun baka abu, in suka fara maka gori, suka fara faɗa wa mutane, "Ai mu ne muka yi masa kaza, ai da ba dan kaza ba, ai waye kaza," sai ka ji ma izal judu lam yurzaq khalasan min al adha, falal hamdu maksuban walal malu baqiya. Idan ka ba wa mutum kuɗi sannan baka kame bakinka daga yi masa gori ba, to ka yi asara guda biyu. Na farko, kuɗinka ba zai dawo ba. Na biyu, ko ba za ka samu lada a gurin Allah ba. Falal hamdu maksuban walal malu baqiya. Kuɗi ba zai dawo ba, sannan kuma lada ba zai samu ba in kawa mutum gori ko ka cutar da shi bayan ka bashi. Shi yasa wanda aka wa abu shi ake so ya faɗa, ba wanda ya yi masa ba. Kai in kai alheri to ka manta kayi, kai kuma da aka yi maka alheri kakka manta an maka, haka ake so. Wanda ya alheri ya manta yayi, wanda aka wa kai ya manta an masa. To haka ko da yaushe sai ka ga wanda aka wan shi yake faɗa, "Wane ya mun kaza, wane ya mun kaza," to wannan daɗi ya ji kenan. Amma wanda kai wa ya shiru, kai kake faɗan ka masa, to wannan ba shi ake so ba. Ko da ku kawa mutum alheri shi ya manta, to kai ka san dan wanda kai shi ba zai manta ba, shine Allah ta'ala. Wala azan, haka nan babu cutarwa na shi wanda ya ba da dukiyar ya dinga faɗan maganganu ko ya wani aiki da zai cutar da wanda ya ba dukiyar ta hanyar gaya masa maganganu ko yi masa gori ko kushe shi ko abin da ya kama da haka. Waɗanda suka yi wannan aikin na ba da dukiyarsu a tafarkin Allah, kun ga Allah ya kirawo kafa addini da suna tafarkin Allah, kafa bayin Allah shi ma kuma Allah ya kira shi fi sabilillah. Yadda zaka gane haka, sai ka kalli rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama da inda yake saka dukiyar da Allah ta'ala ya ce a bayar. Dukiyar da Allah ya ce a bayar kala kala ce, akwai ta wajibi, akwai ta mustahabi. In muka ɗauki ta wajibi ne, ta farko ita ce zakka.
Mafi yawan ayoyin da suke magana suke yaban masu ba da dukiyarsu ko suke tir da waɗanda suka ƙi ba da dukiyarsu, zaka ga mafi yawa akan zakka ne. To zakkan nan ai Allah ya faɗi waɗanda za a ba dangi takwas. Ko innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa banis sabili faridatan min Allah. Kaga Allah ya faɗi dangi takwas. A cikin dangi takwas ɗin nan, bakwai daga ciki duka taimakon ya cancanta a bashi don ya fita daga layi ya koma irin layin. Kuma ka fitar da miliyan 50 zakka, ka sami mutum 50 kowa ka bashi miliyan 1. Ko ka fitar da zakka ka samu mutum 100 kowa ka bashi 500,000. 500,000 ai tana isa jari ko? Dan wani jarin ma ko 50,000 bai kai ba. Amma ga mutum yana rayuwa a kai, yana ci, yana biyan kuɗin haya, yana siyan magani, yana komai, amma jarinsa bai wuce na 50,000 ba. Amma Allah yana sa masa albarka, yana ɗan samun 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, har sai kaga ya biya haya, ya biya kuɗin magani, ya sayo ɗansa rago na suna da makamantansu. Saboda haka ana son a dinga ba da zakka da kauri kauri. Akwai wannan zai baka zakka sai ya yi bicincina ta bicin bicin, in kai magana sai ya ce ai malam mutanen ne da yawa. A to ko suna da yawa ka isa ka wadata su? Iya waɗanda zaka baka ban ba su da ɗan kauri kauri. Aƙalla dai kamar nawa? Ha, kaji ɗan ba su da kauri. Ai 50,000 ma tana da ɗan kauri kauri. Dan a wani gurin in ka ba mutum 50,000 ka ba shi kuɗi mai yawa. Kai wani ma in ka ba shi 10 ka ba shi kuɗi mai yawa. Amma in ka ba shi miliyan 1 ma baka ba shi wani kuɗin arziki ba, saboda abin da yake buƙata ya fi miliyan 1. To ya dangana ga mutumin da gurin da yanayin da al'umman da kuma buƙatar da ake da ita. Shi yasa shari'a bata yanke nawa za a ba mutane ba. Duk abin da kaji an faɗa na gwargwadon abin da za a ba, ijtihadi ne daga malamai da kaddara wasu cewa dai a ba mutum abin da zai dan ji dai an taimake shi. Dukiya ta ganima ita ma Allah sai da ya shigar da talakawa a cikinta. Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba wal yatama wal masakin wa banis sabili. Kun ga a nan ma sai da Allah ya shigar da yatama da masakin, ya shigar da talakawa, ya shigar da marayu, ya shigar da matafiya da guzurinsu ya yanke, ya shigar da zulqurba da makamantansu. Kun ga dukiya ce ta ganima wanda aka yi yaƙi aka samo ta, amma Allah ta'ala bai bari a sarrafa ta haka kawai ba, sai da ya ce a gutsirarwa ko a ɗebarwa ko a ɗauki wani kaso a bawa talakawa da kuma marayu. Sannan dukiya ta uku ita ce fai'u. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahlil qura falillahi walirrasuli walizul qurba wal yatama wal masakin wa banis sabili kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum. Nan ma Allah ta'ala sai da ya faɗi talakawa da marayu da kuma waɗanda suke matafiya waɗanda guzurinsu yanke. Kaga waɗannan su ne asalin dukiya, fai'u da ganima da zakka. Sannan dukiyarka kai ma da za ka sarrafa don amfanin kanka, sai Allah ta'ala ya faɗi yadda za ka ba da ita. Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqatum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa banis sabil. Kaga a nan ma Allah ta'ala ce suna tambayan ka dangane ga ciyar da dukiyarsu. Ka ce to abin da kuka ciyar na alheri, ma'ana na dukiya, kul ma anfaqtum min khairin, to falil walidaini, ka wadata iyayenka. Idan Allah ya maka arziki, babanka da ya haife ka da babanka da ta haife ka, ka wadata su. Kada a ce kana da arziki ka bar babanka a cikin tsiya. Kada kana da arziki ka bar babanka a cikin tsiya. Iyayenka su ma su ci moriyar ɗansu yana da arziki. Su ma ba wai su kansu ba, a su ma su wa wani su ci arzikin ɗansu. Kaka kuskura kai arzikin da za a ce iyayenka ba sa samu.
Yasa wani ya bugo min waya, akara makalla, na iya bawa babana zakka? Nace kai yanzu ka bar babanka ya tsiyace har ya shiga cikin fuqara'u da masakin da za a ba shi zakka? Akara makalla, ai babanka matsayinsa da kimarsa da darajarsa ai 39 da shi za a ci. Yawwa, in ka ɗauki dukiyarka kaf ka ce ka ba babanka, wallahi baka yi asara ba. Anta wa maluka li abika. Kaga anan ma sai Allah ya shigar da talakawa cikin waɗanda za a bawa wannan dukiya. To haka nan kuma da aka zo maganar wato wasu siffofi guda 15 da Allah ya faɗa a cikin wannan aya da muka wuce a baya, inda Allah ta'ala yake maganan wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa bana sabil was sa'ilina wa fir riqab. Kaga Allah ya ce ya bada dukiya bisa yana santa, sai ya faɗi dangogi guda shida da suka cancanci a tallafa musu da dukiya. Akwai zawil qurba, ma'abota kusanci da kai, danginka na wajen uwa, danginka na wajen uba, shaƙiƙanka, li'abbanka, li'ummanka, ‘ya'yanka da jikokinka, da duk waɗanda suka fito ta ƙarƙashinka ko ta sama ko ta ƙasa ko ta gefe. Duk waɗannan in kana da hali su ma ka wadata su. Wal yatama, Allah gatan marayu. Duk sanda ya magana dukiya sai ya ce kaffa a manta da wanda ya rasa iyayensa yana ƙarami, a taimake shi a gina rayuwarsa ta hanyar iliminsa, a koya masa sana'a, a koya masa karatu, a taimake shi ya zama mutum, a gina shi shi ma a fidda shi daga cikin wannan yanayi na rashin uwa da uba ko rashin uba. Wal masakin, da talakawa, wa banis sabili, da matafiyi da guzurinsa ya katse ko ya kare, wasa'ilina, da wanda zai zo shi ya shiga yanayin da sai ya yi roƙo. Dama a musulunci ba a yarda da roƙo ba sai mutum ya shiga hali uku. Hali na farko, Allah ya jarabce ka da tsiya, arzikinka ya kare har a wayi gari saboda tsabar talauci da wahala ba a ɗora tukunya a gidanka. To wannan ya cancanci ka roƙa a baka har sai ka fita daga wannan yanayi. Da mutumin da wata ja'ifa, ma'ana aka yi masa wata asara irin ta take guri rana ɗaya ɗin nan, a ce yana noma sai aka zo fari suka cinye, ko ya yi oda sai kwastam suka kama, ko kuma aka yi hatsari motar ta kife, ko kuma aka yi gobara gidansa ya ƙone gaba ɗaya. To irin wannan a iya masa karo-karo, a roƙa masa ko shi ya roƙa har sai an fidda shi tukuna daga wannan yanayi. Da mutumin da ya raba rigimar kuɗi, ya ci kwalarsa ya ce ina bin sa miliyan 1, wallahi sai ka ban miliyan 1 ta. Kuma makoci da makoci ne, tare suka taso tun suna yara. Ya kai man naushi, ya kai man naushi, ka shiga tsakani ka ce da Allah tsaya, za ka biya da ka ce eh zan biya, sake shi, ni zan biya ka, ni zan biya, kai tafi ni na biya. Sai kuma ka zo ka rasa abun biya. Idan baka biya ba rigima za ta koma ta sake kacamewa. To ka iya cewa da Allah in akwai mai taimako, da Allah a taimaka min, wallahi na kashe wata rigima ta miliyan 1, idan ban bayar ba rigima za ta dawo sabuwa. To a wannan yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka iya neman taimako don a bawa wancan a kashe waccan rigima. Yace a wannan halin uku an yadda ka miƙa hannu ko ka miƙa riga a hula ko ka shiga rediyo ko ka buga a jarida ko ka tashi a masallaci ka gaya wa jama'a cewa kana neman agaji, kana neman taimako, amma ba a yadda ka mayar da bara sana'a ba. To wannan su ne wannan. Sannan Allah ta'ala iya bi masu ɗaukar dukiyansu su ceci mutum uku, mai bauta da mai maraici da mai talaka. Allah ce falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba. Yau shine yawm zi masgaba. Aw it'amu fi yawmin zi masgaba, ka ciyar da mutum a halin ana cikin yunwa ko ana cikin rashi. Sai ce yatiman za maqaraba aw miskinan za mataraba. Kaga waɗannan biyun Allah ta'ala ya ce a saka su cikin waɗanda za a ci. Sannan Allah yana yabon mu ne ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi Zawil qurba wal yatama, suna son ciyar da dukiya, suna son ta. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi. Dan Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wannan hadisi na Abu Talhat al-Ansari wanda yake fassara wannan aya, Allah ya ce ba za ku taɓa samun nagarta cikakkiya ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wannan sahabi yana da makekiyar gona, ana kiranta Bairaha, tana kallon masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a iya kaddara ta da miliyoyi ko biliyoyin kuɗi in a yanzu ne. Sai ji wannan aya, duba sahabbai da ɗabbaka aya. Sai ce ya Rasulallah, a cikin dukiyata da na mallaka, gidaje ne, kangwaye ne, gonaki ne, ba wanda nake so kamar wannan gona tawa. Tunda Allah ya ce ba za ka samu nagarta ba sai ka ciyar daga abin da kake so, to ina shaida maka wannan gona ga ta, na danka ta a hannunka, ka saka ta inda Allah yake so. Kai, la haula wala bala, imani yayi, wallahi imani yayi, akrama kallah. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce madalla madalla, dukiya mai riba, dukiya mai riba. Ni kuma na baka umarni ka raba ta ga ƴan uwanka da makusantanka.
Allah.
Shi kuma ya je raba ƴan uwansa da makusantansa. Shi sa nace muku kenan duk inda ake saka dukiya a musulunci zaka ga ko addinin Allah ko bayin Allah. Gina mutane da gina addini, domin addinin su ne mutanen, in ba mutane ina addini, in kuma ba addini ina amfanin mutane? So da addininka da kai kuke tafiya tare, a gina maka addinin ka samu iliminsa, ka samu wayewa a cikinsa, ka samu amfaninsa. Sai Allah ta'ala ya ce lahum ajruhum inda rabbihim. Ajaru asalinsa kai aikin kodago, in ka gama a baka ladanka. To sai Allah ta'ala ya siffanta waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don taimakon addinin Allah da taimakawa bayan Allah da kamar waɗanda aka sa su aiki ne, sun yi aikin sun gama, za a ba su ladansu. Ya ce ku ba wa utul ajira ajarahu qabla an yajiffa araquhu. Ku ba wa ɗan ƙodago, ku ba wa ɗan ƙodago haƙƙinsa kafin jibin goshinsa ya bushe. Wato ƙungiyar Labour waɗanda suke ta gwagwarmaya nema ma'aikata haƙƙinsu, ashe manzo Allah ya ware rigiman ma'aikata da gwamnati tuntuni tuntuni, shekara aru aru Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ware rigimar ma'aikata. Ya ce wa gwamnati da duk wanda ya maka aiki, kafin ka sa shi aiki ya zama haƙƙinsa yana nan a hannunka, da ya gama ungu haƙƙinka. Ba kuma sai mutum ya gama aiki kuma ya zo yana bin bashi na haƙƙinsa ba. Wani ya bauta wa gwamnati, ya yi aikin gwamnati shekara 35, ya gama fanshonsa ya makale da gratuitinsa ya makale. Saboda haka manzo Allah ya ce ka ba mai haƙƙi haƙƙinsa tun kafin jibin gokinsa ya bushe. Haka ya kamata duk sanda zaka sa mutum aiki ya zama akwai kuɗi a hannunka, da ya gama yadda kuka yarjejeniya da kuka yi jinga da shi, ka ɗauko ka bashi haƙƙinsa. Shi sa Allah ce su ma lahum ajruhum inda Indiya. Wannan inda ɗin an mata fassara guda biyu. Inda rabbihim, wato za su samu ladan yana nan a gurin Allah, shine Allah ta riga musu aljanna. Ko inda rabbihim yana can, domin aljannal firdausi tana ƙarƙashin wato kursi, kursi kuma yana al'arshi yana saman kursi, kursi kuma shine marfin firdausi. Shi yasa firdausi kamar murfinta shine kursi wajen al'arshin Allah ta'ala. Saboda haka sai ya zamo ana nufin za su samu matsayi mafi kusa da al'arshin Allah subhanahu wata'ala, a nan za su samu ladansu shine shiga aljanna. Kuma Allah ya ce inda rabbihim, domin ya ƙara kwantar musu da hankali, bai ce inda mala'ikati ba ko inda rusulu ba, sai ce inda rabbihim, rabbihim, zuwa ga Allah mahaliccinsu. Kenan rububiya tana kwantar maka da hankali cewa wanda ya ce zai ba da ladan nan mawadaci ne, wanda ya ce zai ba da ladan nan komai nasa ne, wanda ya ce zai ba da ladan nan shi ya halicce ka, shi ya mallake ka, shi ke gudanar da kai. Shi yasa ya sa kalmar rububiya sai ya ce inda rabbihim. Sannan sai Allah ya kore abin da kowa yake so a duniya ya rabu da shi, shine bakin ciki da tsoro. Shi yasa rayuwar duniya, komai kuɗinka, Komai karatunka, komai mulkinka, ba za a cire maka tsoro da baƙin ciki ba. Duniya gaba ɗaya ma kusan daɗinta ma ai tsoron ne. Kana tsoron ka samu, kana tsoron ba za ka samu ba. Komai a duniya akwai khaufu da raja. Sai Allah ta'ala ce to in an shiga aljanna la khawfun. Khawfun ɗin nan shine tsoron ko kai ka mutu ko aljanna ta ƙare. To aljanna ba za ta ƙare ba, abin cikinta ba zai ƙare ba, kai da kake ciki ba za ka ƙare ba. Kaga ba tsoro kenan. Wala hum yahzanun, sannan ba za ka yi baƙin ciki ba akan abin da wato yake daga abin da yake fuskanta ko kuma abin da ya riga ya wuce. Ni'ima ta zama zaunanniya kenan. Bacin waɗannan wannan aya akwai wasu fa'idodi guda shida. Fa'ida ta farko, alhassu alal infaqi fi sabilillah. An zaburar da mu a cikin waɗannan ayoyi, an kwaɗaitar da mu bisa ciyar da dukiya a cikin tafarkin Allah, ma'ana dan Allah, dan raya addinin Allah da raya bayan Allah. Saboda Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim. Kaga wannan kalma, wannan jimla inda rabbihim, to wannan ya kwantar maka da hankali cewa ajiyar abin da zaka samu a gurin Allah yake, naka babu tsoro. Sannan abu na biyu, al-isharatu ila al-ikhlas lillah wal mutaba'ati wa mutaba'ati shar'i. Sannan a cikin wannan aya an yi mana nuni zuwa ga komai za mu yi, mu yi shi saboda Allah kawai, mu tsarkake niyya, mu fuskanci Allah kawai, sannan mu bi shari'a, saboda ya ce fi sabilillah, a tafarkin Allah kuma dan Allah. Sannan daga ciki cewa man atba'a nafaqatahu mannan aw azan fa innahu la ajra lahu. Duk wanda yayi wa wani kyauta, sawa'un addini yawa, kamar ka ce to fa mu muke ɗaukaka addinin Allah, in banda mu addinin Allah zai kai ne? To Allah, wato Allah kake wa gori a nan kenan. To ba a son wannan. Kai da Allah ya baka dama kake taimakon addininsa, to kai kamata ka ba Allah godiya da Allah yake kafa addini da kai. A'a, ba wai kai ne za ka yi takama kana wa addinin Allah wani abu ba, kai za ka yi takama Allah ya maka wani abu har ya baka dama kana taimakon addininsa. Bisa ga Annabi Ibrahim, aikin da ya ba kowa ya irin wannan aikin ba, shine gina Ka'aba. Wa iz yarfa'u Ibrahim alqawaida min albayt wa Isma'ilu, me ya ce? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Gashi annabi da annabi suke aikin, amma kuma suna roƙon Allah ya karɓa. To idan Annabi Ibrahim da Annabi Ismail za su yi aiki amma suna roƙon Allah ya karɓi aikin, ai mu muka fi cancanta ko da mu tsarkake niyya, mu bi shari'a, kuma mu roƙi Allah ta'ala ya karɓa. Sannan na huɗu, annal manna wal adha yubtilu sadaqa. Gori da kuma cutarwa yana ɓata sadaka. Da haka kenan sai mutum ya kiyaye, kamar yadda na kawo mana waɗannan abubuwa guda bakwai da suke ɓata sadaka: riya da gori da cutarwa da israfi da takatiri da haramun da kuma tabaziri. Su ne na kawo mana su bakwai. Sannan da abubuwan da suke sa a karɓa, akwai al-ikhlas, akwai al-mutabaqa, akwai al-qiwam, akwai kuma me na hudun na halal. Da waɗannan su ne hanyoyin da ake karɓar aikin mutum da shi, musamman ɓangaren ciyawa. Sannan kuma an nuna mana cewa inda rabbihim, cewa wannan ƙara daraja ne a ce abin yana gurin Allah. Wannan ba ƙaramin samun aminci da kwanciyar hankali ba ne in aka ce abinka yana gurin Allah, ka san ba mai ƙwacewa, babu mai ɗebewa. Annal ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah wa yaslamuna minal muhabbitat la yanaluhum khawfun fil mustaqbal wala huznun ala al madi. To waɗanda suke ciyar da dukiyarsu a tafarkin Allah, sannan suka kuɓuta daga abin da ke ɓata aikin, to tsoro ba zai same su ba abin da suke fuskanta, baƙin ciki ba zai same su ba a cikin abin da ya wuce. Na'am, qaulun ma'ruf.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة.
خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Kafin mu ɗora akan wannan aya, akwai sanarwa daga Da'awa and Relief Organization cewa aikin da ake gudanarwa na da'awa, tun da an samu gaba gashi ana zazzago bayani akan taimako na addinin Allah. To kun san muna da ɓangarori guda huɗu da muka kafa fiye da shekara 20 muna tafiya a wannan aiki. Abu na farko shine gidan marayu da muka kafa, wanda a lokacin shine na ɗaya a tarihin da muka sani na arewacin Najeriya wanda aka gina gidan marayu wanda ba na gwamnati ba, ba kuma na abokan zamanmu ba. Domin su waɗannan sun daɗe, gwamnati ta daɗe tana da gidajen marayu amma ƙarƙashin gwamnati. Akwai kuma gidajen marayu ƙarƙashin ƙungiyar wato abokan zamanmu Kiristoci kenan, su sun daɗe suna yin gidajen marayu. Amma wannan gidan da muka yi shine na farko a iya binciken da muka yi, ko da akwai wani to ba mu san shi ba a lokacin da muka yi. To a lokacin kun san an tattara kuɗi, wasu ba da filaye, wasu ba da gidaje, wasu ba da dukiya, wasu shigo ma da ma'aikatunsu, har Allah ya taimake mu muka kafa wannan gida na marayu da ke Tumfure. Kuma ƙarƙashin wannan gida Allah ya wannan gida na marayu albarka. Daga cikin albarkarsa an samu ƙara faɗaɗa gidan, hatta kai an gina masallacin Juma'a a wannan guri inda gidan marayu yake. An gina cibiya da aka zuba kwamfuta wanda ake koya musu harkar wato ɓangaren kwamfuta da kuma harkar sana'o'i. Sannan an kafa babban makaranta wacce take koyar da harkar lafiya. Sannan kuma an kafa asibiti, akwai asibiti da gadaje da komai a wannan guri, wanda wannan wato aiki na da'awa aka samar da wannan gurare guda huɗu a guri guda, kuma dukkansu suna yin tafiya suna nan. Sannan ga islamiyya ma, wanda muku manta ba, can baya akwai lokacin da muka yi wani taro na ma yara da suka yi hadda Ƙur'ani da wanda suka yi saukar Ƙur'ani a gidan marayu ɗin nan. Kuma Allah ya taimake mu yanzu har wasu ma sun samu admission, suna nan suna karatu a university, su ma dai marayun ne. To kun ga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, tun kana renon yaro yana ɗan ƙarami har ya kai matsayin da zai shiga university yana yin karatu. Wannan kuma duka da taimakon Allah ne subhanahu wata'ala, sannan da jajircewa waɗannan 'yan kwamiti da kuma amana da suka riƙe wajen tafi da wannan gida. To kun ga wannan yana buƙatar mu tara kuɗi mai tarin yawa domin wannan aiki. Sannan abu na biyu, duk waɗanda suka zo suka karɓa addinin Musulunci, ko maza ko mata, ba haka kawai ake ba mutum kalmar shahada a ce sanda dare ya maka ba. Aƙalla yana buƙatar abu uku zuwa huɗu. Wasu bayan mun koya musu, wato sun karɓi kalmar shahada, sai mun zaunar da su kuma mun buɗe makaranta a Jankai wanda muke koya musu addinin Musuluncin da suka shigo. Ana koya musu Ƙur'ani da fiqh da hadisi da Alƙur'ani da kuma koya musu rayuwa. Sannan na biyu, ana koya musu sana'o'i da aikin yi wasu. Kuma a nan masallacin na san an sha taro a aurar da wasu daga ciki, wanda shugaba ne ya san adadinsu, na san dai sun haura 100, 300 daban-daban daban. Mun aurar da marayu da kuma waɗanda suka musulunta a hannunmu har suka kai matakin aure, mun aurar da sama da 300. Kuma duk a masallacin aka ɗaura auren lokaci bayan lokaci. Duk wannan fa da dukiya ake yi. To sannan kuma akwai ɓangaren shiga ƙauyuka da ake yi domin yin wa'azi da yin kamfin da faɗakarwa. Wasu lokutan habbarin ma arewacin Najeriya ake gaba ɗaya kam, a shiga kudancin Najeriya domin a je a yi aikin da'awa, a je a karantar da mutane addinin Allah.
A kuma nuna musu Allah, a kuma nuna musu hanyar da ake zuwa a haɗu da Allah lafiya. Wannan aikin kuga duka yana buƙatar me?
Kuɗi.
Yana buƙatar kuɗi. Ga zirga-zirga ta yau da gobe da kai komo da ake yi domin ganin an ci gaba da waɗannan ayyuka. To shi yasa aka buɗe account, ake kuma tallatawa wanda duk ya fitar da zakka, ko haka kawai ya bushi iska ga yana son ya dinga ba da tallafi, ko kaɗan ko da yawa, a dinga tura miliyoyi da biliyoyi a cikin wannan account ɗin, domin waɗanda muka ɗora a kai sun yi aiki sama da shekara 20 tare da mu, kuma mun ga irin nasara da aka samu da irin amana da aka riƙe da irin ci gaba da musulunci ya samu sakamakon waɗannan kwamitoci. Da haka sai ku ɗauki lambobinku, masu social media ku rubuta, ku ko masu saurare kowa ya sa wayarsa ya ɗauka, a yi ta posting ɗin wannan account da zan karanto guda biyu, ɗaya a Jaiz Bank, ɗaya a First Bank, sannan kuma da contact mutanen da za a dinga tuntuɓa. Waɗannan mutum uku su kaɗai muka yadda a tuntuɓa idan za a yi wani abu da ya shafi harkar da'awa ta ɓangaren kuɗi. Akwai Dr. Muhammad Lawan, akwai Alhaji Mai Gari Muhammad, akwai Alhaji Haruna Ahmad Imam. Waɗannan ga lambobinsu. Sannan zan faɗi farko lambaci account ɗinmu na Jaiz Bank. Akwai 00 guda huɗu. Kun rubuta 00 guda huɗu? To sai ku sa huɗu, ku sa 0. Sai a sa biyar, sai a sa uku, sai a sa biyu, sai a sa takwas. Zero guda huɗu da kuma lamba huɗu da wani zero ɗin da biyar da uku da biyu da takwas. Zero guda huɗu da kuma huɗu da wani zero ɗin da biyar da uku da biyu da takwas. Wannan shine lamba ta farko, Jaiz Bank. Za ka ga Da'awa and Relief Organization. Wato wannan organization ne da yake yin aikin addawa, kira zuwa ga Allah da kuma sauƙaƙe raɗaɗin talauci. Akwai First Bank, shi kuma lambarsa 2024, 2024, sai kuma a sa 17, 17, sai a sa 9441, 2024, sai 17, sai 9441. An riƙe ko? Ko in sake rana ta?
Da Hausa dai ba.
2 0 2 4 1 7 9 4 4 1.
Yau.
To, su kuma waɗannan lambobi za a rubuta su a jikin social media. Ga shi nan lambar Dr. Muhammad Lawan, Alhaji Mai Gari Muhammad da Alhaji Haruna Ahmad Imam. Ga lambobinsu nan, ga shi nan na ga ana sa, kuma ku karɓi wannan takardar ku ɗora kan shafin.
Sun sa.
Kun sa ko? To shi kenan. Allah ya ba da sa'a. Mai ta jin alert, kuɗi ya ta shiga. Duk wanda ya zuba kuɗinsa a nan, ina tabbatar muku ba zai asara wannan kuɗin nasa ba. Mun za a yi aikin da ya dace da shi, kuma za a saka shi inda ya dace da izinin Allah. Na'am.
An karanta qaulun ma'ruf.
Qaulun ma'ruf. Allah ta'ala ya ce faɗa sananniya, wato datacciya kenan, wacce ta dace da shari'a. Magana ma'ruf sananniya, wacce ba batsa, ba cin mutunci, ba ƙarya, ba ƙage, ba ƙazafi. Sananniyar magana shar'an, sananniyar magana akalan, sananniyar magana adatan, shine ma'ruf din. Abinda aka sani a shari'a ya dace, abin da aka shina ya dace. Wa qulu lin nasi husna, wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Wa maghfiratun, da kuma yafiya, khairun min sadaqatin. Yafiya da gafara da kuma faɗan magana sananniya da ta dace da shari'a, to ya fi yin sadaka ya taba'uha adhan, wanda cutarwa yake maye gurbinta. Ka ba mutum abu ka cutar, wato Allah baya son a cutar da mutane. Ko da an ba su abu, ka a wulaƙanta su dan an ba su, ka a yi musu fankama dan an taimake su, ka a ci mutuncin su dan ana ba su.
Bai kamata dan kana ba mutum abu kuma kai amfani da wannan dama ka dinga kaskanta shi, kana wulaƙanta shi, kana cin mutuncinsa ba. Wallahu ganiyun. Sai Allah ya ce kai ku shina fa, Allah mawadaci ne. Saboda haka ba wai ya ce ku bayar ba ne dan amfanin zai amfane shi. Halimun, sana Allah mai juriya ne, yana jinkirta. Alhilmu shine ta'khirul uqubati an mustahiqiha. Allah ta'ala sai ya sassauta maka ko ya jinkirta maka ko ya yafe maka ko ya ƙyale ka, ba dan ka isa ba, sai dan shi ya isa kawai. Wa huwa alhalim fala yu'ajilu abdahu bi uqubatin liyatuba min isyani. Allah shine alhalimu, baya gaggautawa bawansa da uquba domin ya tuba daga sabo. Shi yasa ya rufe da waɗannan sunaye guda biyu waɗanda suke nuna wato wadatar Allah da kuma haƙurinsa. Domin wannan sunaye guda biyu sun zo ne a siyakin ayar sadaka. Sai Allah ta'ala ya ce sadaka ba ta amfani a gurin Allah ko ba ta amfanar Allah, tana amfanar wanda ya ba da sadakar ne da kuma wanda ya karɓi sadakar. Shi Allah zai ba da lada ne saboda kai ka yi sadaka, shi kuma ka ba wani sadaka. So a ciki me aka wa Allah? Umarninsa kawai da aka bi ne na ya wadata ka, ya baka dama ka ba wani. Inda ya ga dama sai ya ba wancan ba tare da kai ka shiga tsakani ba, amma ya sa ka a tsakani ne don ka samu lada. Shi sa aka ce wani tabi'i idan kai sallama ka zo karɓa, to sai ya fi ka farin ciki da kai da ka zo karɓa. Mu ko ɗan adam muna da saurin gajiya. Mutum ya sallama ka bashi, kana murmushi. In ya dawo ya ƙara sallama, sai ka fito kana yaƙe. In ya zo ya ƙara sallama, sai ka fito kana turbunewa. In ya ƙara yin sallama, ka ce wai kai me yake damun ka? Kai wani irin mutum ne? Ka zo an baka, ka zo an baka. Saboda ɗan adam yana da saurin gajiya. La tas'alanna bunayya adama hajatan wa salil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Aka ce kaka damu ɗan adam da naci. Shi ɗan adam in kana masa naci fushi yake, shi kuma Allah in baka masa naci shi ko fushi yake. Abinda Allah yake so din shi da ɗan adam baya so, naci. To kai taiwa Allah naci, kai ta faɗa ya Allah, ya Allah, ya Allah kawo, ya Allah ƙaro, ya Allah miko, ya Allah miko, ya kai ta faɗa, Allah ba zai ce kai ya isa haka ba. Amma ɗan adam baya juriyar ai ta roƙonsa, kure shi ake yi. Wanda kawai aka samu a cikin mutane yana baka, yana murmushi, yana dariya, yana jin daɗi, yana fara'a, yana murna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iza ji'tahu wajadtahu mutahallilan ka annaka tu'tihi allazi anta sa'ilu. Iza lam yajid fi kaffihi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'ilu. Huwa al-bahru min ayyi nawahi ataytahu falujjatuhu al-ma'ruf wal birru sahil. Iza ji'tahu, idan ka zo wa manzon Allah, kai sallama da manzon Allah, ka zo karɓa, wajadtahu mutahallilan, sai ka same shi yana murmushi, yana fara'a. Me ya kawo ka? Na zo karɓa. To yana murna da zai baka fiye da kai da ka zo karɓa.
Ka annaka tu'ti.
Ka annaka tutihi allazi anta sa'iluhu, kamar ka zo ka bashi abin da kai ka zo roƙa. Idza lam yajid fi kaffihi ghayra ruhihi, inda a ce ba wani abu da zai baka sai ransa, lajada biha, da ya ɗauki ran nasa ya baka. Falyattaqillaha sa'iluhu, sai dai kai ka mai tambayar ka ce dan Allah tunda dai saura ranka, ni ma ina da rai, to dan Allah ka riƙe ranka. Amma da sai ɗauki ran ya baka. Huwal bahru, shi teku ne, kamfatowa yake yi, ɗebowa yake, wawasowa yake, ɗebowa yake, yana watsuwa.
Min ayyin nawahi.
Min ayyin nawahi ataitahu, ko ta ina ka zo masa sai ka amfana. Falijjatuhul ma'ruf, zurfin sa dama an san akwai abubuwa sanannu, su lu'lu'i ne, su zabarjad, su yaqutu da makarantansu. Wal birru sahil, agarta kuma shine gefensa, da ko ta ina ka zo zaka amfana. So da wannan aya tana nuna mana falalar faɗan ma'arufi, shine abin da aka san shi a shari'a da al'ada. Misali, mutum ya zo yana tambaya wato wani abu da ake da halin bashi, to a bashin ko.
Kuma ka a biyar da wani hali ko wani yanayi ko tsaki ko faɗar wata magana da za ta zama akwai cin mutunci gare shi. Sannan kuma Allah ta'ala ya zaburar akan yin gafara ga wanda ya munana maka. Wannan shi ma wata kyauta ce. Shi yasa aka ce akwai wani cikin tabi'ai, sai wani ya sallama da shi, sai ya zage shi, sai ce, "To kai kuma Allah ma albarka." Ya zan zage ka, kai kuma ka samun albarka? Ya ce kowa yana bayar da abin da ya mallaka ne. Kai a gidanku an maka tarbiya ne ka zagi mutum, ni kuma a gida an mun tarbiya in sa wa mutum albarka. To kai da yake baka da abun bayarwa sai tsiya, sai zagi, shi yasa kake ba da zagi. Ni kuma da yake ba ni da zagin sai abin alheri, shi yasa na ce Allah ma albarka. Sai ce, "To da Allah ka yafe mun." Yace, "Tun kafin kai mun ma ya na yafe maka." Abu mun fi ƙarfin mu cika zukatanmu da jin haushin mutane. Me zai amfani, me zai maka dan ka cika zuciyarka da jin haushin mutane? Ka cika ta da alheri, ka cika ta da afuwa, da gafara, da jin kai, da rahama, da tausayi. Ya fi ka cika ta da bakin ciki, da hassada, da keta, da mugunta, da sharri, da ganin sai wani ya faɗi. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan an tabbatar da Allah sunaye guda biyu: alganiyu, wadatacce, wa huwa alganiyul hamid. Sannan alhalim, cewa wato Allah ta'ala wato mai juriya ne, sannan kuma mai wadata ne. To nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Waɗanda suka musulunta a yau, an samu Tabila, Tabita, Tabita, Tebita ko sunanta Tabita. Allah ya sa Tabita da alheri. Shekara ta 19 ita Tabita ta zo ta shiga addinin Musulunci, an canza mata suna daga Tabita ta koma Safiya. Allah ya mata albarka, ya tabbatar da ita addinin Musulunci. Mala, a lokacin sahur na duba jini na, sai na ga kamar da ɗan alamansa. Sai na kwanta, da na tashi da safe 8 na sake dubawa, sai na ga babu komai, sai na wuce da azumi na. Ai ba a ɗaukan azumi da safe. Mutuƙa alfijir ya keto jini bai gama ɗaukewa ba, to ba za ki azumi a wannan rana ba, baiwa Allah, ki ci gaba da cin tuwonki kawai. Sai idan jini ya ɗauke kafin alfijir ya keto, ko da biki wanka ba, to daga baya kiya iya yin wankan bayan alfijir ya keto. Amma matuƙar jini bai ɗauke ba har alfijir ya keto, to kina baki samu tsarki ba kenan a farkon fara azumi. Lokacin da za a ɗauki azumin ba ki da tsarkin da za ki ɗauka, to ya za ki azumi da rana? Malam, a wane yanayi ne a shari'ar Musulunci aka yardar wa alƙali ya ɗaurawa mace aure ba tare da izinin mahaifinta ba? Ai wannan mas'ala ce mai faɗi mai yawan gaske. Domin su waliyan mace kashi biyar ne. Waliyinta na farko, babanta da ya haife ta shine waliyinta. In an zo neman aure, a zo neman auren mace a gurin babanta. Sai kuma ya zama ashe ta yi aure har ta haihu, ɗanta ya balaga. To sai aka ce, to wa ya fi cancanta ya aurar da ita, ɗanta da ta haifa ko babanta da ya haife ta? Wasu daga cikin malamai a mazhaban Malikiya sun ce ɗanta da ta haifa ita bazawara ya fi cancantan ya aurar da ita fiye da babanta, domin shi ɗa ya fi ƙaunar babarsa da sama mata makoma mai kyau fiye da mahaifinta. Sannan kuma in za ta yi auren dama shi ne mai kishin uwarsa za ta auri wani. Don har shi aurar da ita da kanta, to za a fi samun da kansa, to za a fi samun zaman lafiya da wanda ta aure. Dan wata mata in ta auri katti, to ba ta auruwa. Wanda kai ka isa ka je zance gidan, suna zazzare ma ido. In ta haifi maza kamar biyar ko huɗu, kowa ya yi kwanji, ka zo kai sallama da babarsu, ka ce kai ne bazawarin babarsu. Kai ma ka san wannan gidan ba zai shigo ba. Yasa mafi yawa mata in suka auri, in suka haifi maza suka girma, haƙura ma suke da aure, saboda maza bala'in kishi gare su. Wasu ba sa son su ga babarsu ta auri wanda ba babansu. Na sha yin shari'a irin wannan da yawa. Akwai wanda ya ce ma idan babar ya kirawo bazawarin babar, ya ce, "In na ƙara ganin ka a ƙofar gidanmu sai na harbe ka." Ita kuma ga sha an daidaita, Ya kawo sadaki za a ɗaura aure. Ta kira ni a waya ta ce, "Malam, ni na rasa yadda zan da 'ya'yan nan nawa, da 'yan ragowar ƙarfi na, da 'yan lafiyata, da 'yan ƙuruciyata. Ina son na yi aure, duk wanda ya zo sai su zare masa ido baya dawowa. Yanzu na samu wani mutumin kirki ya tsaya, amma ɗaya daga cikin jagoranci ɗaurin auren." Yawwa. To sannan idan mace ba ta da ɗa, ba ta da uba, sai wasiyi. Kama a ce uban ya yi wasiya ya ce idan na rasu, kai ko ina da rai ma, wane ne zai dinga ɗaura wa ‘ya'yana aure. To shikenan, wajen wannan mutumin za a dinga zuwa, tunda wanda yake da wuka da nama ya bashi. Ko ma ai mafi yawan mu muna yin wannan ko? Kaji an ce maɗaurin aurenta daban kuma mahaifinta daban. Saboda ɗan uwanka ne ko abokinka ne ko amininka ne ko malaminka ne ko sarkinka ne ko shugabanka ne ko mai gidanka ne, saboda girmamawa sai ka ɗauki wuƙa da nama na aurar da 'ya'yanka ka danƙa masa. To wannan ana yi, to sai ya zama wannan wasiyin shine waliyinta da zai ɗaura mata aure. To idan mace ba ta da ɗayan ukun nan, to sai a je kotu, alƙali shine waliyinta. Duk sanda ta samu miji sai a je alƙali ya ɗaura mata aure, ko sarkin gari ko alƙalin gari ya zama shine waliyinta. Ana yin wannan ne domin kada mutum ya aure ta a iska ba tare da wani tsayayye ba, ya zo ya rena ta ko ya rena auren ko ya ƙi darajta ta. Amma in ya ji cewa alƙali ne ya ba da ita, to kaga zai mutunta ta. Ko ji cewa wajen sarki ko wani babban malami aka je, ko wani babban limami shi ya ɗaura mata aure. Yanzu irin ƙasashen Turai da su mafi yawa ma wasu dama a hanya aka haife su. To ta zo ta musulunta, ina waliyinki? Babu. To irin waɗannan masallatan da community ɗin na su suke zama waliyansu, suke ɗaura musu aure. Ba ma an kace ta nemo wali, bata ma san kowa ba a duniya. Kawai zuwa ta musulunta saboda ta gamsu da musulunci, bata ma san yan uwanta da danginta ba wasu. To irin waɗannan Islamic center ɗin su suke zama waliyansu, suke ɗaura musu aure. To yanayin da ke sa alƙali ya ɗaura auren suna da yawa. Daga ciki sai yarinya ta samu mijin da ya dace, shekarunta ya kai, kuma tana da sha'awar yin aure. Sai babanta ya ce shi ba zai bashi ba. Aka tambaye shi, "Baba, me yasa? Yana da wani abin suka a nasabarsa ko abin suka a halayensa?" Ya ce, "Ni kawai ba zan bata shi ba." Aka ce, "To ta kawo wani." Ta kawo ne, ce shi ma ba zan bata ba. Aka kawo ne, ce shi ma ba zan bata ba. "To kai kawo." Ya ce, "Ni ba zan kawo ba." To ita ta kawo, ba na so, ni ma ba zan kawo ba. To sai a ce, a to abin naka akwai, inda uba ne ba za a ce akwai shegantaka ba, a sai a ce abin naka akwai dan wani matsala a ciki. To shikenan mutanen unguwa sai a iya kai ƙara gaban alƙali su ce ga wani yasa tana nema ta lalace, tana ta fito da masoya da wanda za su aure ta, ubanta ya ƙi. Alƙali ya kira shi ya tambaye shi. Mun samu irin wannan. Shi ko mutumin, kai Allah da iko yake, irin mutane sai Allah. Shi wai kishi yake yarsa ta tafi ta yi aure. Ya basu zindima zindima wajen guda biyar, duk wanda ya sallama sai ya kore shi. Ɗaya ma daga ciki har ta ɗaura auren ya je kotu, aka yi ta shari'a sai da aka kashe auren a kotu. Har ta haihu aka kashe auren. To irin wannan ƙarshe ƙara aka kai shi, duk aka aurar da su. Wani irin kai ba amfani za ka yi da su ba, kuma ka hana su tafi wani guri. Alƙali ya kira shi, kai, yakka ta isa aure ta kawo miji, me ya faru? Sai kasa ba da wani uzuri da wani dalili da shari'a za ta karɓa. Sai alƙali ya bashi lokaci, je ka ɗaura mata aure. In ya ce ba zai ba, sai alƙali ya ce, to wannan power da Allah ya baka na ƙwaci, yanzu ni ne waliyinta, kai je ka kawo sadaki a ɗaura muku aure a kotu. Shike da ya ɗau mata sai ta in baka yi da baka yi appeal. Yau malam, ina da masu gida, sai suka aike ni in tambayi farashin. Sai ya tafi kasuwar raguna da take nesa inda ake samu da arha, sai siyo guda biyu akan dinare ɗaya, manya-manya ƙosassu guda biyu. Sai ya riko su yana tafiya. Sai na ce, "Malam mai raguna?" Ya ce, "Eh." "Na siyarwa ne?" Ya ce, "Eh." "Nawa nawa?" Ya ce, "Dinare dinare." Sai ya ɗauki ƙwanƙwasa ɗaya ya bashi dinare.
In mu ne yanzu, ya za ka yi da wannan dinara?
Aljihu.
Sai mutum ya saka a jihu ya shiru, tunda dama dai rago ɗaya aka ce ka siyo na dinare kuma ka samu, sai mutum ya ɗauka wannan nasa ne. To ai asalin kuɗin ba naka bane, ya abin da ya fito a cikinsa zai zama naka? Sai ya zo ya ce, ya Rasulallah, ku duba biyu na samu mai siye, ya sai guda ɗaya, na siyan maka ne, maka kasuwanci da kuɗinka, yanzu ka dawo da kuɗinka kuma ragonka ya zama riba. Sai Annabi alaihi salatu ya ce, Allah ya yi maka albarka. Abinda ake bukata kenan. Yanzu wannan mai gidan naka da ka samo ragi, tunda ka ce mai gidanka ne, kaga ya yarda da kai kenan. Sai ka ce, mai gida, ai da na je wallahi sai suka ma ƙara yin ragi. Mafi yawa mai gidan baya karɓa kuɗin. Ca zai, a to tunda an yi ragi, riƙe. A ni na san masu gidan da yawa da suke da wannan. Wani mai gidan zai ce riƙe kuɗin, wani ma ya ƙara ma. Sannan amincinka in da ya kana level ɗin 50 a gurinsa, yanzu ka kai 70. Yardarsa da kai yanzu ta kai 70. Kuma kullum kana zama da mutane su yarda da kai, su ƙara aminci da kai, ya fi kuɗin da kake samu. Domin wani abu zai faɗo. Yanzu akwai wasu 'yan kasuwa guda biyu suna harkar shadda da lesi da atamfofi, amma sai rashin jituwa ta shiga tsakaninsu, suka ɓata har ta kai ba sa magana. An yi an yi a shirya zo su shirya ba. Sai wasu Indiyawa suka zo suna son su yi harkar lesi. Sai suka zo wajen ɗayan suka ce, da Allah muna so mu harkar lesi da kai, mu dinga kawo maka lesi kwantena kwantena, idan ka siyar sai mu dinga karɓa kuɗi. Ce shi ni ba na harkar lesi, amma akwai wani aboki na shi yake harkar lesi. Suka ce, to yana da amana? Ya ce yana da amana. Yana da gaskiya? Ya ce yana da gaskiya, amma ni ba ma shiri da shi. Amma in dai amana kuke so da gaskiya, mai gaskiya ne, mai amana. Kantinsa yana nan guri kaza kuka je. Indiya nan suka zo suka samu mutumin nan, daga wajen wane ne ya mana kwatance gurinka, muna so mai harka ta lesi, mu dinga kawowa mu baka, sai ka siyar ka ba mu kuɗi. Wannan ɗan kasuwa kuma yana son wannan. To amma ya gaya mana shi baya wannan harkar. Muka ce to ya haɗa mu da wani amintacce mai gaskiya mai amana a kasuwan nan. Ya ce kai ne mai gaskiya, kai ne mai amana, kai ne amintacce, amma kun samu rashin jituwa kun ɓata. Shi sa ya mana kwatance mu zo gurinka. Saboda ya ajiye masa abin da ba zai iya inkarinsa ba. Shi kuma sakamakon wannan suka shirya. To shi yasa na gaya maka, ko makiyinka kai wa gaskiya, kai wa amana, ka aje masa wani sako da ba zai iya ture shi a zuciyarsa. Saboda haka mu daina rena kwatanta gaskiya da kwatanta amana a cikin harkokinmu. Wani abin da kake bari a baya saboda ka yi gaskiya baka same shi ba, ko ka riƙe amana baka same shi ba, wallahi abin da zaka samu a gaba. Ko kun san daga cikin dalilin da yasa tattalin arzikinmu ya karye, daga ci akwai rashin amana? Kun san dalilin talaucinmu, daga cikin dalilan talaucinmu akwai rashin amana? Yanzu wani yana nan da kuɗi a akawun sun kai miliyan 100, ya ƙi ya fito da su ne saboda bai yarda da wanda zai ba ba. Ya daina kasuwanci saboda bai yarda da wanda zai kasuwancin ba. Amma in ya yarda cewa zai ba mutane kuɗinsa a rabu lafiya, to ba za a dinga aje kuɗi a bankuna ba, za a dinga siyan filaye ana ajewa ba, saboda kuɗi a hannun mutane ya zama abin tsoro. Za ka ba mutum kuɗinka ku ƙare a kotu, wani ma asiri zai je a yi maka na ɗaurin baki, zai je ya samu wani matsafi, wani wanda baya tsoron Allah, ya ce wane yana bi na kuɗi miliyan 50 ko 100, amma ba na so i tambaye ni, da Allah ka je ka yi masa ɗaurin baki. A je a yi tsafe-tsafe, a je a sa a kabari don kada i tambayi kuɗinsa har abada. To yanzu da Allah wannan ba dole kowa ya aje kuɗinsa ya daina kasuwancin ba? To shi yasa daga cikin dalilan da yasa kuɗi ba sa zagaya a hannun mutane, in sun zagaya ba sa dawowa. To shi yasa wannan ni ina baka shawara ka mayar masa da kuɗin nan ko da zai karɓa, domin wata rana zai iya zagayawa wani gurin, ko ya zagaya su haɗu da mai kantin, ya ce nawa ka siyar da kayan nan? Ya ce kaza kaza ne.
Shi kuma ya san ba haka ka faɗa ba. To abin da zai faru, zai ɗauka kullum ma haka kake masa. Duk abin da ya sa ka kai a baya, ka sa masa tuhuma a kai saboda wannan abu ƙwaya ɗaya. To me zai ƙara maka arzikinka ɗan ragin da aka yi? In mutumin kirki ne, zai ce maka riƙe ragin. In ma ya karɓa, to ka masa wata ajiya da gaba ba zai ƙara kallon ka a matsayin macuci ba. To ni wannan shine shawara ta, in ta maka sai ka ɗauke ta a haka. Malam, na fara zance da mace, sai aka bani labarin iddarta bata ƙare ba. Wai wai wai, eh to, amma ita bata gaya min ba. Sai wani yake gaya min ko bayan ta gama iddar aure ya haramta tsakanina da ita. Shin malam, haka magana take a addinin Musulunci? In ka dakata baka ci gaba da yin magana da itan ba har sai da ta gama iddar tukunna, to ba laifi daga baya ka zo ka aure ta. Amma in ka ci gaba da magana da ita tana idda, kuma kuna magana aure, tunda mai idda ai kamar mata aure ce, to kana magana da ita, kaga ka shiga cikin wannan matsala ta wato me yawa, ka shiga cikin matsalar neman auren mace tana idda, wanda kuma haramun ne a nemi mace tana idda. In ku aka ɗaura muku aure tana cikin iddar, to shine malamai suka yi ittifaki wannan auren lalatacce ne. To in an lalata auren, to shine matsala ta biyu ta taso. Shin bayan wannan auren da kuka yi a cikin idda an lalata shi, sai da ta ƙarasa iddata ta baya, sannan kuma ta yi istibrai ko iddan wannan auren da kuka yi na biyu, in ta gama za ka iya auren ta kaso na biyu ko ba za ka aure ta ba? To shine matsalar ta taso. Wasu malamai suka ce har abada tunda haka aure ta idda ba za ka zo ka sake auren ta ba. Wasu suka ce a za ka iya auren ta daga baya domin wancan ya lalace. Amma in mujarradin magana kai da ita aka yi maka wa'azi ka daina, to wannan ba zai hana in ta gama idda din ka aure ta ba daga baya. To Allah ya sa mu dace. Atamfa guda 10 a ba marayu daga Alhaji Bello Abbayo, 50,000 daga Alhaji Cittafa ko Cittafa Cittafa, a sa a hanyar ilimin marayu. Yadi 5 a bawa marayu, Allah ya bawa iyayensu ladan ya biya mishi bukatunsa. 50,000 daga iyalin marigayi Farfesa Abdullahi Mahadi. Allah sarki, Allah ji kan Farfesa Abdullahi Mahadi. A sa asusun marayu, Allah kai ladan ga mahaifinsu. 1,000 daga ɗaiɗaiku. Wanda ce za mu yi jarabawa national exam kan likitanci, a taimaka min da addu'a, to Allah ya bada ka nasara. Allah albarkaci karatu na, ina biyu ke, to Allah sa albarka. Allah ya hore min jari da muhalli, to Allah ya hore ma jari da muhalli. An ɗauke min kuɗin ajiya, an ɗauke kuɗin ajiya a guna, a taya ni da addu'a, to Allah ya fito da su. Gobe kuma sai ka samu wajen ajiya mai kyau. Akwai marasa lafiya kamar ciwon haƙori, yaro na shekaru da dama, to Allah ya bashi lafiya. Duk masu bukatu ta alheri Allah ya biya musu, masu damuwa Allah ya yaye musu. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. اللهم نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.